الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Ko sun ƙara tsayi ne? Tsayi ko haske?
قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه
Ƙara hasken mu gani. Bayan na kai da shi sai ƙara haske.
ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا.
Ƙara hasken mu gani.
وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم.
Yayi yawa. Yayi.
كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. صدق الله العظيم.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Litinin, wato ranar 8 ga watan 9 watan Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina yau shekara 1445. Da yau ita ce ranar 18 ga watan uku shekara ta 2024. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a da ke nan Area 10 a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da tafsirin Alƙur'ani na wannan shekara da ke gudana a wannan masallaci. Idan ‘yan uwa ba mance ba, a jiya mun tsaya aya ta 13 ko? A yau insha Allah ta'ala za mu tashi aya ta 14, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب.
Sai ya ce
قل أنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله والله بصير بالعباد.
Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mun ƙawata wa mutane so irin na sha'awa. Mun ƙawata wa mutane a nan mazaje, mun ƙawata wa mazaje son mata. So irin na sha'awa. Duk inda mace take, namiji sai ya nemi ta. Ana gane magana? Saboda Allah ya ƙawata wa namiji son mace. Walbani, Allah ta'ala ce haka nan mun ƙawata wa mutane son ‘ya'ya maza. Son ‘ya'ya maza. Da za ka tona zukatan mutane ka ga yadda ba su son ‘ya'ya mata, abin zai baka mamaki. Mun ƙawata musu son ‘ya'ya maza. Wal qanatirul muqantara. Wal qanatir, haka nan al qanatir shine dukiya mai tarin yawa. Al qanatir ana kiran shi, in dukiya ta kai dukiya sai a ce mishi qintar. Ana ganewa? To qanatir jam'i ne na wancan qintar. To wal qanatirul muqantara, da tari da dukiya wanda ake tarawa shine al muqantara, dukiya mai yawa wanda ake tarawa, min az-zahabi wal fiddati. Kaga sai Allah ya magana dukiyar wancan lokaci shine az-zahab wal fidda, zinari da mai da azurfa. Har duniya ta tashi zinari zai ci kasuwa, azurfa za ta ci kasuwa. Amma yanzu kaga kuma ai an zo da dala, ko ba haka ba, da wasu ababe daban-daban na nau'in kuɗi. Amma a wancan lokacin sai Allah ta'ala ya ce min az-zahabi wal fiddati, na zinari da azurfa, wal khaylil musawwama, da dawaki kiwatattu. Mutane, Allah ya ƙawata wa mutane son dawaki. Eh, sannan sai ce mai wal an'ami wal harth. Allah ya ƙawata wa mutane son dabbobin ni'ima. Dabbobin mai ni'ima su ne dabbobin da muke amfani da su yau. Sai ce wal harfi. Haka nan Allah ya ƙawata wa mutane son kayan noma ko son noma, tushen arziki. Ko ba haka ba? Za ga babban mutum ya ritaya daga gwamnati, wani gwamna ne, wani shugaban kasa, wani kaza ne, sai ya buɗe gidan gona. Wannan ba ƙaramin alkhairi ba, ba ƙaramin alkhairi ba, inda za a samu haka ne sosai. Saboda shi noma, ɗan adam zai amfana da kai, dabbobi za su amfana da kai, in dai ana noma. Da haka wanda ya ce mu koma gona, maganarsa mai kyau ce, lallai mu koma gona. Allah ta'ala ce waɗannan abubuwa da muka ƙawata wa mutane son su, zalika mata'ul hayatid dunya. Waɗannan wasu ƴan ƙyale-ƙyale ne, jin daɗin duniya, tarin mata, tarin ƴaƴa, tarin zinari, azurfa, dawaki, gona. Allah ce duk wannan gaba ɗaya mata'ul hayatid dunya, jin daɗi ne na rayuwar duniya. Sai ce wallahu indahu husnul ma'ab. Allah ta'ala a wurinsa ne kyakkyawan makoma take. Aljanna ita ce mafi kyawun makoma, wanda idan bawa ya samu aljanna to zai gane a duniya bai samu komai ba. Muna ganewa? Shi yasa ayar gaba Allah ya ce kul a'unabbi'ukum bi khairin min dhalikum. Allah ya ce bana ba ku labarin abin da yafi dawaki ba, abin da yafi mata, abin da yafi gona, abin da yafi ƴaƴa, abin da yafi zinari, abin da yafi azurfa, bana ba ku labari ba. Sai Allah ta'ala ya ce lil ladina taqaw, waɗanda suka ji tsoron Allah a duniya, suka tsaya Inda Allah ya ce kada a tsallaka ba su tsallaka ba, inda Allah ya tsaye da su suka tsaya, suka bi abin da Allah yake so, suka ji tsoron Allah, to waɗannan mutane inda rabbihim suna da tanadi a wurin ubangijinsu. Tanadin me? Jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Allah ya musu tanadin aljannoni ba guda ɗaya ba. Aljannoni, domin aljanna kala kala ce, kowa da labalinsa. Wani yana hango gidan wani kamar yadda kake hango wata, saboda a duniya gwagwarmaya ba ɗaya ba. Eh, wancan ya yi aiki, wannan kuma ya yi ɗan aiki. Gane? Yawwa, wancan ya yi aiki, wannan ya yi ɗan aiki, ya tsallake, amma yana hango gidan wani kamar yadda kake hango wata. Da haka waɗanda suka ji tsoron Ubangiji suna da jannatu tajri min tahtiha al-anhar. Sai Allah ta'ala ce khalidina fiha, a ciki za su dawwama, wa azwajun mutahhara. A can aljannan za a aura musu wasu mata tsarkaka. Me yasa aka ce tsarkaka? Saboda ba irin matan duniya ba. Nan gaba za mu ci bambanci. Wa azwajun mutahhara, mata tsarkaka. Bayan Allah ya ba su duk abin da suke so, sai ya ƙara musu da wata kyauta ta musamman, wa ridwanu min Allah. Sai Allah ya ba su yardarsa, domin yardar Allah a aljanna ta fi aljanna daɗi. Muna ganewa? Aljanna iyakar daɗi, yardar Allah ita kaɗai ce ta fi aljanna daɗi. To za su samu ridwanu min Allah, yardar Allah. Wallahu basirun bil ibad. To a dai taƙaice mana labari, duk abin da bayi suke Allah yana kallo. Ba an ce wanda ya ji tsoron Allah ba? Yanzu Allah ne zai hukunci wa ya ji tsoronsa, wa ya ji tsoronsa. Wallahu basirun bil ibad. Allah yana kallon bayi, kuma Allah shi kadai ya san mai tsoronsa. Ana ganewa? Wannan azumi da muke yi, Allah shi kadai ya san wanda yake azumi. Shi yasa Allah bai sa mala'iku rubutun ladan azumi ba, a'a, cewa ya kullu amalin ibn adam lahu, duk wani aikin dan adam Allah ce nashi ne, illa sawm, sai azumi, fa innahu li. Allah ce azumi nawa ne, azumi nawa ne, ni ake mawa, ni nake bincike akai, wannan ban sa kowa ba, wa ana ajzi bi, da kaina nake biya. Ba wanda ya san ladan azumi sai Allah, babu shi. Don haka Allah kaɗai ya san mai azumi, kuma shi kaɗai ya san wa zai biya. Ana ganewa? Ga shi dai duk an ɗau azumi, amma wa ke azumi? Wannan sai an je gaban Allah sai a gane mai azumi da kuma ɗan rakiyar masu azumi. Allah ka sa azumi muke. Wannan aya ko ayoyi guda biyu za su karantar da mu abubuwa guda biyu. Bayanul hayatin duniya. Waccan aya ta farko za ta ma bayanin mecece duniya. Duk duniya tana kewayawa ne kan waɗannan abubuwan kansu ake rigima. Wannan kashe-kashen da ka gani a Zamfara, mutane ne ke kwance akan zinari. Maimakon a ce ku tashi ku ɗebi zinari, ba za su fahimta ba. Za ka ce ku tada masu hankali, ku tarwatsa su, ku watsa su, in suka bar garin sai ku ci gaba. Wa ya san abin da ake a dajin nan? Ka je ka bincika. Shi yasa wata shari'a sai dai Allah. Allah ya zuba arziki a bayan ƙasa don bayansa. Mafi yawan kashe-kashen da kake gana yi a Congo, su irin su Togo, irin su ba duk garuruwa ana yawan kashe-kashe ba, mafi yawan rikici kan me? Rigima ce ta gold. Ko? Ana rigimar gold, ana rigimar fetur. Kafin fetur dama mai ake takama? Zinari, sai Allah ya kawo fetur. Yanzu da an ga kuna da fetur sai a haɗa ku. Haka ne ake tafiya. Duk kuma Allah yana kallon kowa. Eh, a hankali, a hankali sai a waye gari mai doki ya koma kuturi. Eh, wannan Hausar ai sai ya ce da daidai ku.
Wannan Hausa da na yi, ina ga sai dai ciyaman da kuma ɗaiɗaiku. Amma matasa Abuja kamar an musu a eh?
Kowa ya san doki. Su ma sun san doki.
A ce mai doki ya koma kuturi. In baka gane ba kai tambaya. Yawwa, kara wuce da ilimi baka same shi. Eh? Akwai wanda bai gane ba? Gaskiyar magana ce, haka nake son ka. In baka gane ba ce baka gane ba. Ai ba diktatoriya ake. Ba haushi ai Hausa ce ake wannan ba abin nan. To ina jin dai in dai ba na gaza ba ciyaman ya taimaka a ce mutum shi yake da doki, kaga zai so ya hau wurin da zai zama comfortable. Tunda dokin sa ne.
Shi zai hau sirri.
Shi zai hau bisa sirri inda ya kamata ya ji daɗi, sai aka ce ya koma can ƙarshe bayan dokin.
Inda ba sirri.
Ana gane. Sai a ce mai doki ya koma mai. Yawa kamar da Bahaushe ke da karin magana an yi rabo an ba mai kaza kai sai ce da saki. Ana ganewa? To kaga mai doki an bashi ya koma kutu. Waɗannan turawan ka duba Shell da waye. Yanzu mun koma suke da mai muni a kallo. A Najeriya ka je ka duba. Suke da mai muni a kallo. Da ka kalla abu sai ka kama abin da ake son mana ba wani ba ne. Ana ganewa? Asali ɗan adam duniya ce take haɗa shi fitina da ɗan uwansa. Duniya. Kuma wannan shine abin da ya fara tsakanin annabi ɗan annabi Adam ƴaƴansa guda biyu. Ba kan duniya ba ne? Ai kan mace ne tun daga lokacin kuma yau magana ke. Mafi yawan kashe-kashen da ake kan menene? Kana nufin America za ta zuba dalolin kuɗi ne da yaƙi Libya ba ta da wata maslaha ta kashe millions of dollars kawai dan ta kori wani mutum na ruwan da shi. Shi ne ɗin wato za a fake da sunansa. Ana ganewa? Amma manufar ita ce a kai ga mai. Ko ba ka gane ba? Kuma ba lallai ba ne ta je kan man ita, a'a za ta duba ɓangarorin suwaye wawaye abokan faɗa suwaye sa kankaru sai ta mara musu su yi nasara su riƙa ɗiban man suna ba ta akan wannan shari'a. Shikenan. Tunda su ne gwamnati yanzu cikin mu nan wa yake zuwa inda ake ɗiban man yana gani? Wa ya sa abin da ake kai tsaye? Sai dai da abin da ka gani a screen, Najeriya ta sai da mai kaza, kirkirkirkir, ikon Allah. Mai ya tashi, amma wa ya san me ake ɗiba? An ce Najeriya na fidda gangan mai 500 misali, wannan official ke banda na oga ko ogani. Muna gane ba? Ba dai na za a sai dai in baka san siyasar duniya ba. In dai ba musulunci ake ba, nan ne kaɗai ake rabu tsakanin sarkin musulmi da talakan sarkin musulmi daidai. Umar ɗan Khattab ya ɗinka sharɓeɓiyar riga, aka samu ne kalubalance shi, ya miƙe ba da inda alhamdulillah ya mu saurara, ya ce a'a zauna ba za mu saurara ba, mu saurare ka. To na mai kuma an yi rabon yadi ɗaya ɗaya, kai ka ɗauka wa kanka biyar ɗaya, mu saurare ka ka ce mana mai Allah ya ce. Ba a saurare shi ba, sai da Abdullahi dan Umar ya ce ina Abdullahi dan Umar ya ce gani, ya ce tashi kai musu bayani. Ya ce jama'a yadda aka ba kowa ɗaya haka sarki musulmi ya ɗauki bandin guda, amma ni ne na ga yana da tsawo nashi ba zai ishe shi ba, sai na haƙura da nawa ni ɗansa, sai na bashi nawa ya ƙara, shi yasa ya ishe shi. Sai mai magana ce to yanzu ci gaba za mu saurare ka. Mun gane ta inda kuɗin ka ya kullu, rigar ka mun ga ta inda ta kullu. A yanzu ba kar ka ce za ka gwada wannan akan ɗan demokaradiyya, ko ba haka ba dama ba ka rubuta kuɗin ka shi. Wannan a musulunci ne na kawo mana, amma a demokaradiyya abu ba haka yake. Ana ganewa? Demokaradiyya daban, musulunci daban, kuma ba za su taɓa haɗuwa ba. Ba za su taɓa haɗuwa ba. In dai ana demokaradiyya, al'umma za su ci gaba da shan azaba ne har ranar tashin alƙiyama. Wannan kar ma ka wahalar da kanka. Sai dai kawai in Allah ya so rifqan bi ibadihi ya dan tausaya musu na kwana biyu kuma a dora yadda aka tsara. Amma in dai tsari ake bi na wani wanda ba Allah ba, za a ci gaba da shan azaba. Domin nassin Qur'ani ya tabbatar da waɗanda suka kawo da kai daga tsarin Allah, Allah ce suna da rayuwa mai kunci. Allah ya ce bayi in suka kawo da kai daga tsari suna da rayuwa mai kunci. Kai ka isa ka kawo musu sauƙi? Eh? Ka isa? Ka gwada. Duk dubararka za ka zama ne kamar mai toshe nan nan yana ɓallewa, haka za ka gani.
Amma ba zai taɓa yiwuwa ba. To kaji ita kuma demokaradiyya addini ne mai zaman kansa. Addini ne mai zaman kansa. Komai yana da shi, bai buƙata ko aya kauta bai buƙata. Shi yasa wani rubutun littafi ya ce "Democracy in Religion", democracy in religion. A gane shi kenan. Wani ma ya ce "Demokradiyya sanamul asr", demokaradiyya ita ce gunkin zamani. Wani ya rubuta littafi ya ce "The Doubt Regarding the Ruling of Democracy in Islam". Abun bai haɗuwa kuma bai tafiya tare, hanyar jirgi daban da mota daban. The people in democratic systems are their own rulers through a regime which they themselves make. Kaga su ne allolin kansu, suka kansu tsari. But in Islam, the people are governed by a system which was revealed, kaga shi can, which they cannot modify or replace, whatever the condition may be. Yanzu an ba mu tsakaninmu da Qur'ani sai musabaka da tahajjud. Iyakanmu da Qur'ani kuma wallahi ba sauke Qur'ani dan musabaka ko dan tahajjudi kai. Allah ya saukar da Qur'ani ne dan aiki. Amma yanzu ya koma littafin tahajjudi da musabaka. Littafin tahajjudi da musabaka. Iyakan dai na ake karɓa. Kuma abin mun narke a cikin mun ƙi mu tashi mu farka. Mu ce kai, Allah ta'ala ya ba mu iko mu farka. Wannan aya za ta yi mana bayani musamman ce duniya, sai kuma jaza'ul muttaqina khairun min na'imid dunya kulliha. Sakamakon da Allah zai ba masu tsoronsa to ya fi ni'imar duniya gaba ɗaya. Sakamakon da Allah zai ba masu tsoronsa. Yukhbiru ta'ala amma zuyyina lin-nasi fi hadhihi al-hayati ad-dunya min anwa'il mala'i. Allah ta'ala yana ba da labarin abin da ya ƙawata wa mutane a wannan duniya na nau'ukan jin daɗi, almalal, daga nabi, abin da yake mai daɗi. Sai ya fara ce minan nisa'i, na mata. Eh, mutum da ya samu kuɗi a hannun shi, ya yi harkar mata, ya ƙole, ya more, duk ba iyaka take nan ba, iyaka take nan. Ko lokacin kalifofi a ce mutum yana da baiwa 50, ya janyo wancan, ya sake janyo wancan, shi kenan, shi kuma iyaka take nan. Allah ya ce to waɗannan su ne abubuwan da Allah ya ƙawata wa mutane na nau'ukan jin daɗin duniya, kama daga mata, walbani da 'ya'ya. Fa ba da abin nisa'i. Amma ku lura, duk ƙarfin kuɗi, Allah bai ce kuɗi farko ba, sai fara kawo mata. To bari mu ci me yasa. Li'anna al-fitnata bihinna ashad, fitinar mata ta fi kowace fitina. Babu wani mutum a duniya da zai iya tsallake fitinar mata sai wanda Allah ya ƙwace shi. Hasali ma, idan mutum yana cika baki dangane da al'amarin mata, sai Allah ya jarabce shi. Ana ganewa? Yawa, idan mutum na cika baki, in dai mata ne mun fi ƙarfin su, mun sha kansu, a'a, ko shekar ranke da ɗin ya cewa da kiyaye mace ta fi shekar bala'i. Ana ganewa? Duk wani mutumin duniya da ya gagara, da mace ake kai gwiwarsa ƙasa. Wallahi ana iya haɗa kai da matarka, kana wa'azi tana warware. Ka duba matar Annabi Nuhu. Shi ku yi haƙuri jama'a, mijina ya haukace. Matar Annabi Nuhu ta ruɗa gidan, ta ƙibinsa, ɗansa ma ta ƙi bari ya bi shi, abokanai ta ƙi bari a bi shi, ta fi kowa faɗa da shi. Ta ce menene ake cewa gan leader muke cewa ko jagorar tafiya wajen faɗa da shi. Mace, ba wani wanda ya fi ƙarfin mace. Ka daina cika baki na fi ƙarfin mace. A'a, Allah ya hore maka mace. Ka gane bambanci. Allah ya hore min mace, amma ba na fi ƙarfin mace ba. Inda mace ce za ta gyara maka zama yanzu. Shi yasa li annal fitnata bihinna ashaddu, fitina da matan ya fi tsanani, kama sabata fi sahihi, kamar yadda ya zo cikin ainihin sahihi, wato Bukhari kenan, rahmatullahi alaihi.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adhabu ala rijali minan nisa'i. Babbar wata fitina a bayana ba wadda ta fi cutar da maza kamar fitinan mata. Muna ganewa? Annabi ya ce duk fitintunin da na bari a bayana, fitinar kuɗi, fitinar kaza, fitinar kaza, ba wata fitina da na bari a bayana iya azabu ala rijali wadda ta fi cutar da maza minan nisa'i kamar fitinar mata. Subhanallah. Ka duba wannan magana. Da yawan mutane matan su ke sa su sauka a layi. Ana ganewa? Matan su ke fantamawa, dole ya shiga ya fita, ya ki halal ya ki haram, ya fita kunyan waɗannan mata nan duniya, in ya so lahira ya karanta da mala'iku. Ba shi ne ba? Ka lura in ana mulki, wane ne mutumin da ya fi abin nan influence kuke ta kome ya fi tasiri akan mai mulki? Ba kamar matarsa. Ku duba tun da aka fara demokradiyya tun daga farko har yau, sai dai da yake dan adam na da mantuwa, lokaci na wucewa. Da kawai sunan matan shugaban kasa ko take ci, eh ta kasa ɗan dalolin mu gaba tana ta barna, sai a waye gari ta wuce. Ko da zai koma gidan shi ya zauna, in gidan gona ya koma, a'a, in ma gidan shi ya koma, sai ya hanga ya hango irin barnar da ta yi mashi. Amma lokacin da yake ofis da waya ne. Mace, Allah ka sa mu sha kansu, Allah ka hore mana mata. Ana ganewa? Wannan shine addu'ar da yake, amma ba a ƙarfin mace ba. Annabi ya ce ma taraktu ba'di fitnatan hiya adarru ala rijali min nisa. Babbar wata fitina bayana ba mai tsananin cutar da maza kamar mata. Yasa idan aka samu mace ta fito, sai shi ɗan riƙa gaida ta, ɗan ke daɗewa za a halaka. Ana bayyana mai da tabbata a hadisi cewa innal mar'ata tuqbilu fi surati shaytan, mace tana fuskantowa a surar shaytan, wa tudbiru fi surati shaytan, tana ba da baya a surar shaytan. Idan mace ta tinkaro, idan maza sun kai guda kaza, duk hankalinsu zai koma kanta. Istashrafa shaytan, sai shaytan ya gara ƙawata ta, ya sa mata kwalliya, ce dan dubi wuri kaza, ya kaga abu kaza, wuri kaza yayi. Shaytan yana ci gaba da ƙawata maka, ina ma da a ce ina ma ina ma. Shi yasa annabi ya hana sahabbai zaman dandali. Ko ba haka ba? Zaman me? Zaman dandali. Don wanda yake zaune bakin titi, idan wannan ta wuce ya raka ta da idanu, kafin ya dawo wata ta kullu sai ya rabu ta. Ba haka ake yi ba? Zaman dandali. Haka ake yi. Duk wanda ke zaman dandali, mu da muke zama nan garin Abuja da garuruwan da arna suke da yawa, ainihin kan lura abin ya fi shafa mu. Eh? Kawai sai ka ga mace kusa da kai, daga ita sai wani wannan da shi ba pant ba, ba sutura ba. Ko ba haka ba? Lokacin ɗan Rufai, Malam Nasiru ɗan Rufai, tsohon minista, Allah ya saka masa alkhairi, yayi mana wani yaƙi. Yayi wani yaƙi matsalar karuwai ɗan gudun gini. Ya yi yaƙi da su ainihin wajen rage yawansu. Da sun fantsama a garin nan da an yi sallar isha'i ko ina su ne. Wani lokaci ina dawowa daga Wuse zan dawo, zan hau motar unguwarmu nan ina ke hawa mota. Sun zo sun yi layi. Tsirara! Maganar cinya a waje wannan ai is normal. Ba matsala ba ce. Amma wata a cikinsu, domin akwai misali, akwai ɗan iska, akwai ɗan iskan ɗan iska. Kuna gane ha? Wallahi jama'a, a cikin ɗan iskan ma shi tsoronsa ake. Saboda sharrinsa, wata mata ta sanya kayan da ke jikinta gaba ɗaya kamar net. Kamar net, komi na ta tsirara ne na ƙarshe, kuma ta tsaya daidai inda mota ke tsayawa. Ta tsaye, tana jira zuwa ɗauke ta. Sauran waɗanda suke tsaye da suka ɗan fi ta tsarki. Cewa suke yi, this is too much. Yeah? Duk abin da zai sa karuwa Ta ce wa karuwa, "This is too much." Malam, bala'in ya kai bala'i. Ko ba ka ba? Karuwa ce ma abinda ta tsaya ita ma a ɗauke ta. In ma an zo za su ruga ne wajen motar mutum duka su ji. Amma wannan ta kalli wannan ta ce, "Look, this is too much." Saboda wannan to bala'in ya kai bala'i. A haka muke rayuwa ba a gari. Wata ma sai ta samu ne ka ce. Ta ce maka ne good morning, ko baka gata ba sai ka kana. Ba haka muke zama da su ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mace tana fuskantowa a surar shaitan, tana ba da baya a surar shaitan. Fa idza ra'a ahadukum imra'atan, idan ɗayan ku ya ga wata mace, fa a'jabatu, har ta ba shi sha'awa, fa ya ce ya ruga wurin matarsa, ya je wajen biyan bukatarsa. Kaga nan gauro da tazuru suna cikin haɗari. Ba ba haka ba? Bal ya ce ala fa inna zalika yurtu ma fi nafsi. Ko kuma kai bayan an zaga ka ka auri mata ɗaya tak, kuma ka je ta ce maka ai yanzu ma al'ada take. Aka dai an koma da ka tafi layin ta zurai da wa da kubare a wannan ne ranar, sai dai ran da aka samu sauƙi. Muna cikin haɗari, imaninmu yana cikin garari, sai dai Allah ya ƙwace mu. Amma mata bala'i, mata da kake gani, shi yasa yawaitan mata masifa ce. Ana gane ba? Masifa ce. Idan tarkon wata bai kama ka ba, na wata sai ya kama ka. Haka suke. Kuma duk wanda yake aiki tare da shaidan, ya zama shaidan yana jin dinsa, mala sai dai Allah ya ƙwace ka. Allah ta'ala ya gyara zuciyarmu. Don haka mata babu wata fitina da annabi ya bari bayan sa kamar yadda ya faɗi kamar mata. To amma duk da haka kuma ana son mata, ba a son a zauna ba mata. Fa amma idan kana al-qasdu bihinna al-ifaf wa kathratu al-awlad, idan manufarka da matan da tara matan dan ka kame kanka ne, ka kuma samu ƴaƴa masu yawa, idan ƴaƴa da yawa zaka haifa, kai ka kyauta. Kuna gane? Kasan da an magana ƴaƴa masu yawa rudewa ki, sai duk a tashi hankali. Ai yanzu akwai challenges. Da can babu ne, nan gaba ka ma san iya wanda zai zo. Ba wannan ba ne matsala. Mun kasa gane asalin inda tushen matsalar take. Sai muna zuwa muna taɓa abu da ba shi ne matsala ba. Sai ran da muka koma addini shi zai gaya mana mafita. Ba wani mutum ba, ba tunanin wani ba, addini. Idan manufarka wajen tara mata don ka kame kanka ne ka samu yawan wato ka samu yawan ƴaƴa, fa hadha matlubun mandubun fihi. Wannan abun so ne ai, an kwadaitar ma a yi haka, mandubun ilayhi, amma so a yi haka ne, kamar yadda hadisai suka zo suna kwadaitar da yin aure, wal ikthar minhu, a yawaita auren ma. Ana gane ba? Aka sahabi ne wani ya auri mace 20 da wani abu, suna cewa Ali na Abi Talib ya auri mata sun kai 30, ko kuma Al-Hasan na Ali ya auri mata sun kai 30. Ba lokaci ɗaya ba, an rabu da wata ana auren wata. Ana gane ba? Domin shi ne ake ganin kamar yana da yawan sakin mata. Har ma baban shi yake cewa la tuzawwijul Hasan. Ɗana Hasan kada wanda ya bashi aure, fa innahu rajulun mitlaq, bai da haƙuri, mutum ne mai yawan sakin aure. Ka san baka goyon bayan naka. Yace fa innahu rajulun mitlaq, mutum ne mai yawan saki. Nan take wata mace ta miƙe ta bashi amsa, ta ce kana nufin jika manzon Allah Alhassan dan Ali dan Abi Talib, ko da kai ne baban shi, nan dai ba za mu saurare ka ba, ya nemi abin da yake so na ƴaƴanmu za mu aure masa, abin da ya so ya riƙe, abin da ya so ya saki. Jinin manzon Allah ya zo gidanmu neman aure mu hana? A'a, sai ma ka san wannan wa'azin naka bai samu shiga ba. Ka san su da ka faɗa ne nan take ne za a yawa, to ai addinin Allah ne ba naka ba. Yawa. To an samu waɗanda suka yawaita mata kuma suka yawaita yaya. Amma lokacin da yake zaune da Fatima diyar manzon sallallahu alaihi wasallam, bai mata kishiya ba har ta koma ga Allah. Domin tsakaninta da Annabi wata 6 ne kawai. Annabi ya rasu da wata 6 ta mata rasu. To Aliyu ya aure wasu mata. Yawan aure, domin ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa inna khayra hadhihi al-umma man kana aktharuha nisaa. Wanda yafi kowa alheri a wannan al'umma shine wanda yafi yawan mata. Ko ku gane ba? Wanda yafi yawan mata.
Ko maimaita karatu? Yawwa, ka daina bari wani ya baka tsoro. Wasu tsorata su ake yi. Idan an tashi neman ilimin lafiya sai a tambayi likita. Ba haka ake ba? In an tashi gini a tambayi injiniya. Ran da ka tashi maganar wahala aure ko daɗinsa, wanda ya auri mata huɗu shi za ka tambaya. Ko ba ka gane ba? Domin dillalin wada shi ya san kuɗin jariri. Ka tambayi mai mata huɗu, shi zai baka labari. Wasu abin da ke ba su tsoro a mata huɗu ko uku ko biyu shine ciyarwa. Ba su san ba nan ba ne gidan turmi. Control. Ko ba ka gane ba? Akwai abin da ya fi ciyarwa wahala. Idan suka ga daman caza maka kai sai su yi ta faɗa. In kana da wani ɗan guntun hawan jini sai ya mutu. Haka suke yi. Don haka ba ciyarwa ba ne kaɗai, a'a, hikima su ke zama lafiya. Wasu in suka ga dama sai ka gama tara ƴaƴan sai su hana ƴaƴan da ka faɗa. Gidan ka iya ruɗe, kowa bai san kowa. Ai ta rigima sai ka jajirce ka yi can ido, ka haɗa da addu'a kuma ka zama namiji. Kana addu'a nan kuma kana zara ido, duk ba barazana ce. Amma dai ka zara ido can kuma ka roƙi Allah ya tattara maka hankulansu. Kaji dai wannan daga hadisin manzon Allah. Amma wannan baya nufin a baka zakka yau ka je ka ƙara aure, ba ka da jari. A ɗau zakka a baka, baka juya baka je ka ƙara aure. Mafi yawa masu yin wannan Hausawa ne, Hausa Fulani. A to, ko za ka jawo shi zan wasa faɗi ne? Ba haka mutanen mu suke, musamman na ƙauye. Da ya yi noma ya samu abincin noma ya sayar da kaka, sai auro bazawara. Kafin damuna ta yi da sauka an rabu, an haifi ɗa ɗaya ko biyu, abin da ya kusa kusa. Haka mutanen mu suke, sun mai da aure wasa. In kai aure ka sani za ka riƙe, kuma aure da niyya mai kyau ake yin sa. Allah shiga da zuciyarmu. Wannan al'umma Allah ta'ala ya ƙawata mata son mata, kuma wa inna khayra hadhihi umma, wanda yafi kowa alheri wannan al'umma ta manzon Allah, man kana aktharuha nisa'an, wanda yafi yawan mata. Da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa a duniya mata'u. Kun ga wannan duniya, Annabi ya ce gidan jin daɗi. Duniya ba a gidan morewa ne. Wa khairu mata'iha, amma abin da yafi komai daɗi a duniya, ka samu almar'atu salihah, ka samu matan ƙwarai. Eh, matan ƙwarai, mata ta gari. Ikon Allah. Idza nazara ilaiha sarratu, matar da in ka kalle ta za ta baka sha'awa. Wa in amaraha ata'atu, idan ya umarce ta za ta yi masa da'a. Wa in gaba anha, idan baya nan ya tafi Abuja aiki zai wata ɗaya ko sati biyu, hafizatu fi nafsiha wa mali, sai ta kare kanta, ba za ta kai kanta ga wani ɗa namiji ba, da kuma dukiyarsa sai ta kare. Muna gane wannan? Wallahi mata suna buƙatar wa'azi musamman a wannan zamani. Saboda matan aure musamman da bayyana social media, matan aure sun yi ƙungiya-ƙungiya daban-daban na neman samari, neman mazan waje, illa waɗanda Allah ya kiyaye. In kana jin wannan kasantar ana tambaya a kai, sai ka rasa ran da abun ya faru. Ya aka abun ya faru haka? Ya kamata matan aure to yana daga cikin mace ƙwarai wanda za ta kiyaye kanta in mijinta baya, ba ta yi amfani da giyabinsa baya nan ba. Ba mutumin da ya yi asara aure irin matar da ke iya ɗaukar kanta daga wajen wani namiji. Wannan ya fi kowa asara aure, ya fi kowa taɓewa aure, ya samu jarabawa. Domin da haka tana iya zuwa masa da ƴaƴan da ba nasa ba, kuma yi ta wahala da su a rayuwarsa. Malam, wata shari'a sai lahira. Allah ya gyara zuciyarmu. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce hubbiba ilayya nisa wa tayyib. Abinda aka sanya mun son shi a duniyar nan an-nisa wa tayyib, mata da turare. Annabi ya ce yana son mata kuma yana son turare. Ana ganewa? Abinda Annabi ya fi so a duniyar nan mata da turare. Son mata ba laifi ba ne. Son mata daban, son alfasha daban. Akwai bambanci tsakanin son mata da son me alfasha. Kowane hanyar sadaka. To kaji haka Annabi ya faɗa, ya ce an sanya mun son mata da kuma turare. Wa Jubilat qurrata aini fi salat. Amma inda na fi samun nutsuwa a duniya in gani ina cikin sallah gaban Ubangiji na. Haka manzo Allah ya faɗa. Kuma kaga ai kaga wani karatu ne ko? To kaji. Wa hubbul bani, sai son yaya ko? Sai son yaya. Wannan hadisin Aisha ne da ta kula ta tsallake shi, wanda ta ce ba abin da annabi ya so a duniya kamar mata da dawaki. Annabi ya san dawaki. Wannan kaga yanzu abu ne. To sai son yaya maza taratan yakunu litafaqul wasila. Wannan ana magana da lokacin Larabawa. Son yaya maza domin alfahari da ƙawa. Wani zai ga an zo yaƙi, kaga ‘ya'yansa sama da 30, 40 suna kewaye da shi duk maza. Ana ganewa haka suke. A ce wancan wane ke duka ‘ya'yansa ne ke kewaye da shi, duka sana ya fito da su yaƙi. To shi wannan alfahari yake so. To a wani lokaci son ‘ya'ya mazan yana faruwa ne domin alfahari. Fa huwa dakhilun fi hadha. To shi ma ya shiga ƙarƙashin wannan. Ana ganewa ko? Wa taratan yakunu litakfirin nasli. Wani lokaci kuma son ƴaƴan domin yawaita zuriya. Wa takthiru ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mimman ya'budu Allah wahdahu la sharika lahu. Wani kuma yana son tara ƴaƴa don yawaita al'ummar manzon Allah. Samun waɗanda za su bauta wa Allah. A zo masallaci a ga sahun farko, kowane sahu kana da ƴaƴa. An gane ai? Kowane sahu kana da ƴaƴa ciki. Eh, tsoro ake ji, an tsorata mu kuma an tsorata. An tsorata mu kuma mun me? Babu wani abu a duniya da za a nuna maka abin a matsayin negative abu a ce wannan abin ka nisance shi. Ɗabi'a ɗan adam. Ba wai yawan ƴaƴa ba ma, aure ma an nuna maka wahala ne idan baka yi plan ba. Haka suke faɗa. Da haka sai ga mutum ya kai shekara 40 yana plan. A nan ne nake gaya mana wani ɗan uwa muna tare. Yana yawan koka mu, shekararsa 46, ɗansa shekararsa 1. 46. Amma fa ya ci boko. Gaskiya, dan ya yi sosai, ya gaskiyar magana, ya je ƙasashe. Amma da ya yi auren sun tafi da matar, ai ta rigimar tare. Ba haka ake yi ba, ta haƙura da kai har ka samu kuna tare. Shekararsa 46, ɗansa shekararsa 1. Saboda yana tsari ne, sai ya tara dama yaro abin da yaro ba zai sha wuya ba. Kamar yadda shi ma baban shekara da musu kenan ko? Inda muka kalli abin a wannan zawiya. Ko ba haka ba? Idan kai ba baban ka ya tara maka ba, kai ma ba ka tara maka. Yadda mahaifi kai maka da Allah kai maka ba wannan da. Ba shi kenan ba, Allah zai yi mashi yadda ya maka. Yadda Allah ya gatanta ka zai gatanta ka. Ai ba bawa ka ƙarshe ma in ya zo ya arziki sai ya baka tsoro. In yi arziki sai ya baka tsoro. Ka kalla kuma ka gani. Yanzu misali Dangote ba ɗa ba ne na Alasawa. Ko ba haka ba? Yanzu kaga ai su ba za su kalle su ce mu yi kuɗi ba. Ko ba haka ba? Sun san ya ɗan samu rabon shi. Yawwa, kamar bawa da ubangijinsa. Wani ƙarƙashin da zai fita sai ya mai da arziki kuɗin cefane. Ko ba ka gane ba? Ƙarƙashin ka ya fita sai ya mai da arzikin ka kuɗin cefane. Saboda abin da Allah ya bashi bai iya kallon naka. Da ka haifi ɗa ka bashi da ubangijinsa. Ba kai ne za ka mai dubara, kai ba ka abin da za ka yi. Inda za mu yi haka sai mu zanna lafiya. Duk fafutukan nan da ake na satar daloli da satar kuɗi, duk ba su ake tara a ba. Mutum ya shekara 70 ana rige-rigen sata da shi, maimakon rige-rigen istighfari. Ai kaga wannan ya samu matsala saboda bai yi abin da zai amfane shi an jima ba, nan da an jima, shekara 70 wala mutum ya gama yawo. Shekara 70 bawa ya gama yawo, kawai yana jiran cikin lokaci ya dai kai ƙarshe. Amma sai kaga da shi ake, in aka bincika sata da shi sai abu ya baka mamaki. Don haka son ƴaƴa da sauransu abu ne mai kyau. Muna ganewa? Amma in ya zama domin yawaita al'ummar Annabi Muhammad, ba domin alfahari ba, domin yawaita al'ummar manzon Allah wanda za su bauta wa Allah shi kadai. Eh, Yasa ake son hali marriage. Yara su aure da wuri, haka ya kamata in dai ga hali. Sai kuma yaran na yanzu to akwai da ɗan rauni tattare da su. Amma nan gaba kila za su iya fahimtar yadda aka saka. Idan yau ka yi aure, batun a baka shawara ma bai taso, kai da kanka za ka tashi ne, musamman a haifar maka ba za ka nemi wuri ka zama. Amma in baka nauyin kowa kuma kana cin tuwo na kyauta, shi kenan sai ka mutu ya gaba. To kaji wasu abubuwan in an zo karatu muna biyan da mutane. Mu da muka yi aure shekara 10 ko 20, muna kallon abokan su zaman su, mu kuma mu tafi leburanci dole. Abokan mu muna kallo su zaman su, mu mu tafi leburanci. A dawo karatu ya wuce gida ka wuce leburanci, saboda ka sa akwai kura in ka je hannu haka. So dole ka je yadda za a yi. So wani abu na faɗa maka shi, na yi aiki kaza, na yi aiki kaza, sai kai mamaki. Kuma abun ya zama iktisabul mahara, na samu experience zai sa ka fahimci rayuwa. Amma in ka zama ɗan hawan beda, ɗani kake taimakon ka ake kana cin tuwo kyauta, ka ɗauki lokaci akan haka, to da wuya ka kanka amfani. Saboda ka saba ne a baka. Shi ko mutum ana so ne ya tashi da son ya yi ne ya bayar. Haka ake so. Ko da da ake mutum auren nan, ai yana noma, ana sa cikin gandu yana noma. Amma yanzu ba, ina ma gandun yake, ina ma noman yake? So dan haka yan uwa, ya tabbata a hadisin Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce tazawwaju wa walud. Annabi ya ce ku yi auri mata masu iya soyayya. Kaji karatu. Annabi ya ce ku auri mata waɗanda suka iya soyayya. Alwalud, masu yawan haihuwa. In za ka yi aure ka kalli matar da gidansu ake haihuwa. A ce maka kakarta ta haifi ɗaya 20 ko 18 ko 15, mamanta ta ɗan gaza ta haifi 14, 13, sai ka ce to nan kai ma za ka gwada sa'a, kaga ko a kai 11. Kar ka je inda ba a haihuwa. Annabi ya ce ku auri mata da suka iya soyayya, mata da suke yawan haihuwa, fa inni mukathiru bikum al-umama yawm al-qiyamah. Annabi ya ce zan yi alfahari da ku akan sauran al'umma ranar tashin kiyama. Amma kai ka san ba shakka annabi ba zai yi alfahari ba da mashayi. Annabi ba zai yi alfahari ba da barawo. Annabi ba zai yi alfahari da mutumin banza ba. Kenan in ka haifa ka yi ne, ka yi tarbiyya. Ana ganewa? Ka yi tarbiyya. Duk yaron da ka gani da buhun bola yana yawo, ɗan ƙaramin yaro ana cewa jari bola, za ka samu ɗan bahaushe ne, Hausa Fulani. Mu ne muke bola, ko ba haka ba? Suna tafiya makaranta, ‘ya'yan muna bola. In an faɗa a ce an zage mu, so kake mun shiru. A nan garin Abuja, ina ne za ka shiga baka gani waɗannan yara na yawo da buhu ba? In ka koma ɓangaren almajiranci, babu ko shakka babu wani karatu da ya kai karatun allo, babu shi. Karatun allo shine karatun da za ka samu Ƙur'ani zaunanne, amma bara ba ta da asali. Karatun allo daban, bara daban. A yanzu haka ƙasar Morocco da irin su Jazair, Algeria da ire-iren su ana karatun allo, amma ba ka ganin wani yaro a titi yana bara. Wallahi jama'a, da azumin nan idan an sha ruwa na ji almajiri ya shigo yana bara, wallahi sai in ji abun yana cakata a zuciya. A ce ana shan ruwan azumi, amma shi ba ma shan ruwan yake ba, neman abin da zai ci yake. Jama'a, me za ka faɗa wa Allah filin alƙiyama? Haka kuka yi da Allah? Haka kuka yi da Allah? Da sunan ka kai ɗanka karatun allo, ba masara, ba shinkafa, ba gari, ba abinci, ba sutura, ba sabulun wanka, ba kuɗin magani. Kai ma ka san ƙarya ne. Kai ma ka sani wallahi. Shi ai sun haifi 'ya'ya da yawa sun turo su almajiri. Ba su haifi 'ya'ya da yawa ba, wani 'ya'yan guda biyu ne, amma ya tura su almajirancin. Mu ba karatu ba ne matsalar mu. Idan muna da hali, Allah ya sani za mu ɗau nauyin karatu. Wallahi azim. Idan ina da hali da wadata, Makarantar allo zan je in sauke tirelolin abinci su yi ta ci, su yi ta ci ana karanta Qur'ani. Idan ne haka ina ganin su suka yi mana alfarma ba. Amma tun da ba mu da irin wannan gwamnatin, ba mu da masu irin wannan zuciyar, baya halatta ka ɗau ɗanka ka kai shi bara da sunan karatun Qur'ani, baya halatta. Ba kai masa adalci ba, saboda kai aka ce ka ci da shi. Kai ne Allah ya ce ka ci da shi, nassin Qur'ani. To kaji, na tsani in ga yaro a wulakance, abin yana ɓata min rai. Akwai wanda ba musulmi ba an ne ya tinkare ni kan wannan magana. Ce su babu abin da za su iya yi, amma abin yana damu su. Yanzu waɗannan yara menene future ɗinsu? Ce malam, na ga kai kana da fahimta kuma za ka fahimce ni, shi yasa na ce yi magana da kai. Don Allah, me za ku iya yi akan yaran nan? Waɗannan yaran ga su nan large number, suna da yawa, 50 su wuce, 30 su wuce, 20 su wuce. Me za ku iya yi akan yaran nan? Wannan matsala fa akwai matsala nan gaba. Ya kamata yaran nan a samu musu wani tsari su daina wannan yawon suna dambe akan ɗan biredi, ko suna dambe akan koko, ko suna dambe akan ɗan guntun kosai. Daga ƙarshe sai wata magana na ce mishi muna ƙoƙarin mu, muna faɗakarwa, muna abin da za mu iya. Da ƙarshe sai wata kalma, tell their parents not to born children they cannot train. They born too much children. Na ce mishi a'a, don kuma kayi gwara. Haka na gaya masa. Na ce ka gani? Ya ce ka kalle ne? Ce na ce ina da 'ya'ya sama da 30, ban kai su bara kuma ba zan kai su ba. Iya ƙoƙari na zan yi, iya makaranta da ta yi da kuɗi na zan kai su. Ma'aziratan ila rabbika, ka samu uzuri a wajen Ubangijinka, iya abin da za ka yi. In ina da hali zan kai su ta masu kuɗi ma a wannan tabbas. In ban da hali zan kai su ta daidai kuɗi na. Su waɗannan yara iyayensu ne ba su da wayewa kai, ita ce matsala. Ba yawan ƴaƴan ne ba, ko ba gane ba, ba yawan ƴaƴa ba ne. Kuma akwai laifin gwamnati a fili. Idan gwamnati ta ce a'a, dole a bar wannan barar da ake. Duk wanda zai zage ka ya zage ka, ya ce wai ka hana karatun Qur'ani, ƙarya yake. Ba ka hana karatun Qur'ani ba. Ina aka zauna ana karatun Ghana? Kai bara ka hana. Kawai ni gwamna ne mai faɗa da bara. Yara su zauna makarantar su yi karatu. Amma wanda ya fito titi yana bara, to da ni da uban shi. Ko ba haka ba? Ka cika su a tsangayarka su yi ta karatun Qur'ani, a matsayina na gwamna ban da matsala. Amma daga lokacin da yaro ƙetaro tsangaya fara alazi wahidu, sai na san waye uban shi. Ta yaya aka yi mashi a titi yana alazi wahidu? Haka kuka yi da Allah? Sai a nemo ka, a nemo malamai, a nemo Qur'ani a buɗe. Ina Allah ya ce haka? A zo a zauna a buɗe Qur'ani, a nuna inda Allah ya ce in ka yi faɗa ka kai shi riƙa roƙon mutane a ci. Ka nuna wurin. Wai in ba a yi bara ba a samun Qur'ani ba, gaskiya ba. Akwai wanda ba su san bara ba a rayuwarsu kuma sun yi Qur'ani. A nan ma misali a Najeriya, Yarbawa musulmai ba su fi yawa ba. Ka taɓa ganin bai rabe na ba? Da ma za a yi tsari, yaron nan da yake wannan karatun Allah akwai mai wata sana'a hannu. Wani za ka ga ya balaga amma bara yake yi saboda ita kare yayya. Ba ran da za mu goyi bayan bara, ba ranar ba za mu taɓa goyon bayan bara ba. Yawwa, kuma babu daina haihuwa, yanzu ma muka fara. A ƙwarai kuwa, ai duk abin da bai saba wa Allah ba, kai ba ka hana mu shi. Tunda ba saba wa Allah ne. Matsala kawai gwamnati ta taka rawarta, ta taka rawarta, ta hana, ta ɗau mataki, kuma mu muna goyon bayan gwamnati akan hana ba. Amma karatun allo ba wanda yake sai rufe makaranta allo. Duk mai so ya karatun allo sai allon na ƙarfe, allon roba, allon katako, duk allon da za ka yi na bango za ka, duk wani karatu da za ka yi muna goyon maka. Amma wallahi idan ba haushi Hausa Fulani ba su zauna su yi gyara ba, gaba wannan al'amarin sai ya ba su mamaki. Su ne ɓangaren yawon mota, su ne ake samu masu harkar almajiranci, abubuwa da yawa sauran al'ummomin ba su. Nakan gaya wa waɗanda muke zaunawa tare da safe, in ce yanzu waɗannan yara da ka gani ga su nan ɗaruruwa suna tafiya makarantar boko, mu kuma ga namu ɗaruruwa, mai bara yana yi, mai bola yana yi. Nakan ce musu, kun san me zai faru nan gaba?
Waɗannan in suka fita a makaranta, kowa ya fita daga institution da ya fita, wannan shine banki, wannan shine asibiti, wannan shine kaza. Mu dawo muna cewa an cuce mu. Ba haka muke faɗi ba? An cuce mu, ba a saka mu. Idan yau aka tashi a ƙasar nan ana neman wanda ya iya harkar banki, za a ba shugaban bankin Najeriya misali. Sai aka ga wancan ne ya iya cikin waɗancan. Ba adalci ba ne a ɗauna ba a bashi. Me yasa baka iya ba? Ko ba haka ba? Ya za ka wanda bai iya ba? Ko za mu ga me Allah ya ce mana? Mu yi adalci ko da a karan kanmu ko a kan wurin. Da haka mu mutane, al'umma ce da Qur'ani ya umarce mu da adalci. Bai yiwa su yi boko su zama likitoci, su yi karatun zamani su zama su ne a banki, su ne a asibiti, su ne a ma'aikatu, mu dawo muna zargin wani. Kar mu zargi kowa sai kanmu. Bahaushe yana da gyara kuma ya tashi ya gyara. Wannan matsalar tana damu na fiye da ba kuma muna shan raddi. Wani ma turo mun ya bidiyo ya ce kai ne aka kace kaza kaza kaza, nace ni ne. Ya ce ka ci kaza kaza ka, nace na ci. Ba shi kenan. Har sai ya turo mun ya tambaya, wai ya tabbatar ni din ne, nace ni din ne ba kuma zan ci gaba. Shi yasa ba zan taɓa yadda yawan ƴaƴa yasa ake kai su bara ba. Ni ba zan yadda da wannan ba. Ku lura, duk mai kai ƴaƴansa bara, in ƴaƴa 10 gare, ɗaya ne namiji, zai ciyar da tara ya aje mata a gida. Akwai mai kai ɗiya mace bara? Ashe abin tsiya ne. Ko ba haka ba? Ita ɗiya mace ba ta so ta iya Ƙur'ani. Bare yanzu da muke da makarantu har da Ƙur'ani. Har da Ƙur'ani ga su a Kaduna, ga su a Zaria, ga su a Abin ko ina ga su nan, har da Ƙur'ani haɗe da boko. Wani wurin ma haɗe da sana'a. Wala an yanke mana uzuri jiya ba ya bace. Duk ga su nan mun kai yara makarantu har da Ƙur'ani. Sun yi JS kuma sun gama har da Ƙur'ani. Wasu suna can kuma suna yi. Mu gaya wa kanmu gaskiya, Bahaushe ya sake tunani. Shi kada yake samu wannan matsala. Wani shi ma ya kira wai me yasa nake zagin Hausawa? Wai wannan ne zagi. Ana gaya maka ciwon mu ne, idan ba mu gaya wa kanmu gaskiya ba, wa muke jira zai gaya mana? Eh? Wa muke jira zai gaya mana? Wani ma makiyin mu ne. Gara mu mu gaya wa kanmu. Jagoran musulunci a Najeriya ba Bahaushe ba ne? Ba wanda ya kai Bahaushe yawa a musulunci. Amma al'amuransa kuma a burce. Allah ya gyara zuciyarmu. Kar ka ji an ce a haifi 'ya'ya da yawa, ka zo ka ta haifo 'ya'ya babu ka'ida. A'a, ka haihu da yawa amma ka sa ido. To kaji kana ja shi nan yana ja, hankalin jaye shi. Amma bai yiwuwa ku zo ku tara yara wani ba takalmi, ba silifas, riga a yaƙe. Ita gaskiya guda ɗaya ce. Allah shi gyara zuciyarmu. Wa hubbul mali kadhalika, haka nan son kuɗi taratan yakunu lil fakhri wal khuyala, san tara dukiya dan alfahari da nuna jiji da kai, wa takabburi ala du'afa, da yin girman kai akan masu rauni, wa tajabburi ala fuqara, da nuna isa akan talakawa. Fa hadha mazmum, wannan abin zargi. Wasu na son su tara kuɗi ne dan su taka kowa. Wani zai ce ma in dai kuɗi na kaza to za mu samu. Ko ba gane ba? Yasa akwai wanda suna da kuɗin su a gefe suke kafa gwamnati. Wanda ake ce musu political ne, suna nan da ko godfathers, wani ma guru ake ce mai gwamnati da ne wannan. Wato suke kafa wanda suka so kafa gwamnati. Mutum yana so ya takara sai suke to zo nan kana da kuɗi, to zan tsaye da kai takara, amma kuma za ka bi ta'alimat ɗina, abin da nake so shi za shi to ranka da shi yana son ya samu lakabin shi, kuma wancan ya san at-tajabburu ala al-fuqara. At-tajabbur yani mutum yana da kuɗi ya riƙa nuna wa talaka bai isa ba. Eh, wanda duk ana yi abin zargi ne. Wa taratan yakunu lin nafaqati fil qurba. Wani lokaci kuma wani yana son kuɗi ne dan ya taimaka wa ɗan uwansa. Allah ya sa haka ne yau take. Mutum yana son kuɗi dan ya taimaka wa ɗan uwansa. Ba abin da ya fi daɗi da azumin nan ya kama, ka kira wani ka ce turo account, kawai sai ya ji dimu. Ko ba haka ba? Kai ma turo account, shi ma kai ma turo kaza. Mala ce an zo gidanka ana ɗaukar buhunan shinkafa, ka gode wa Allah.
Idan ba a zo an ɗauka gidanka ba, aka je gidan wani ɗauko, kaga ta ɓaci. Sai da ka je ɗauke dai kawai talaka ne da ake taimakon ka, ai yanzu baka kirkiro. Gara ka bayar. Amma wani kuma tun da kyauta ce, ko kana da wani matsayi kuma wani zai kara baka. Sai dai dama duniya wani ya wani ko? Allah ta'ala ya sa mu ya zama. Eh, ya kamata. Sa mu ya zama. Wasilatul arhami wal qurban wato wal qarabat, da sada zumunci ɗan uwa, wa wujubul birri wa ta'a. Wani yana son kuɗi ne dan ya kashe su ta hanyoyin da suka dace da yi wa Allah ka. Fa hadha mamduhun mahmudun alayhi shar'a. Wannan abun yabo ne, abu ne da ake so a shari'a. Wa qad ikhtalafa al-mufassirun fi miqdar al-miqdar ala aqwal. Wancan da aka ce wal qanatir al-muqaddara, malamai sun yi saɓani daban-daban. Menene al-qanatir al-muqaddara? Suka ce da magana a dunkule, al-malul kasir, dukiya mai yawa. Mutane na son dukiya mai yawa. Kaga mutum ya ce Allah ya bashi irin kuɗin Dangote ya fara maneji. Haka za ka ji mutum yana faɗi, ko da gaske yake. Akwai kuɗin da in ka samu da tsuwa ma ba ka samu, saboda ba za ka samu damar shiga cikin mutane ba, ko kullum kana mitin mitin, kullum kana kaza. Lokacin ka ba zai zama ko da yaushe kana cikin mutum, ko ranar sallah kana waya, ko ba haka ba, saboda kuɗi sun yawa. Amma duk da aka gara dai ka samu da kai talauci. Da shi talauci mugun abu ne. Allah ka raba mu da shi duniya da lahira. Yau ka san mutane abin an samu kusan ka ce an rena malamai. Wai da aka ce waye matalauci sai aka yi nuna malam. Ba mai san talauci. Babu shi ko a wani jinsi yake, malam ne ba mai san talauci. Babu shi. Shi talauci matsala ne. Wani yana kawo wani baiti wa qultu bil faqri aina anta muqim fa qala fiha ma in fuqari. Ana tambayar talauci ina ne gidanku, ya ce a gidanmu na cikin rawan malamai. Ina ne gidanku talauci, ya ce cikin rawan malamai. Inda bayni wa bainahum al-ikhlas. Ai ni talauci ni da malamai tsakanin mu akwai ɗan uwantaka. Kuma wannan ɗan uwantaka wa azizun alayya ka tawul ikhlas. Kaga wannan da ya haɗo wannan magana su yawa malamai ne ba. Ko ba haka ba? Za ka ce malamai talauci na cikin rawaninsu. To ba mai san talauci, Allah ka raba mu da talauci. Manzon mu Annabi Muhammad yana roƙon Allah ta'ala yana cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-faqr. Allah ka tsare ni daga talauci. Mu muna roƙon Allah ya tsare mu daga talauci. To, kintaru dai sun ce shine ukiya 12, kowace ukiya kuma ta fi tsakanin sama da ƙasa. Wa hubbul khayli ala thalathati aqsam. Ba an yi magana cewa son dawaki, mutane na son dawaki da suka sha kiwo. Son dawaki ya kasu gida uku. Son dawaki ya kasu gida uku. Akwai wanda yake son dawaki ya tanade su ne domin Allah. Ana gane ba? Matahtaju ilaiha, duk lokacin da suka buƙatu ga zau alaiha, in za a yaki da yake yaki, to ya tanadi dawakinsa ne dan yaki. Shi ya hau, wasu ma da ba su da doki ba su a hau a kan su ci. Ana ganewa? To kaga wannan yayi abin da ake so ko? Ya kyauta. Fa haula yusabuna, wannan Allah da gare su. Wa taratan turbatu fakhran wa nawa li ahli islam. Wani lokaci ana tara dawaki ne kawai domin alfahari. Domin alfahari. Eh, wannan kaga akwai zunubi ga wanda yake aikatawa. Ana gane? Wa taratan lita'affufi wa liktina nasliha wa iktina'i nasliha. Wani lokaci ana tarawa ne dan a riƙe irin, dan kada irin ya kare. Kun san yanzu mun kawo lokacin da wasu dabbobi sun fara kare, to ana ƙoƙarin maintaining za a yi dan irin kai ya kare saboda kar a rasa. Amma gaskiya wasu da ka gani ina, misali kaga muna kusa da inda 'yan polo suke, tun muna yara muke ganin wannan 'yan polo wanda suke yin polo. A yanzu za ka ji a siyo doki miliyan 40, miliyan 30, doki ɗaya. A zo a noma dawa, da an yanko dawa a gona a zo a ce wannan dawa za a ce doki yana ci. Mai gadin sa bai ci dawa ba, amma doki sai ya ci dawa. Ana gane ba? Kuma Iyakaci a yi idan menene tournament kuke ta ko menene na polo ya zagayo sau ɗaya a yi a shekara. Kaga doki na tafiya cinye sanan girgiza saboda ya ci dama. Ya sha allura, ya ci kuɗi. An ajiye dan alfahari a wuce, wannan su ne dawakin wani. Shi a iyakata kenan, ba abin da zai da su banda ba. In dai ba ka aje domin iri ba ko ka aje domin jihadi ba, to wannan kaga babu abin nan. Domin ana jihadi Allah ta'ala ya ambaci doki, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم.
Eh. To tsaya nan, mana godiya, jazakallahu khairan. Allah ta'ala ce wa a'iddu lahum, ku wa kafirai tattali, mastata'tum, iya ƙarfin ku, min quwwatin, na ƙarfi, ku yi musu tattali na ƙarfi, wa min ribatil khayl, da ɗaurarrun dawaki horarru wanda za ku tsorata maƙiya Allah da shi. Wata rana a zo a kun fito da dawakin ku kawai suna ta wucewa kiba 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 kiba, ce kai, waɗannan muka yaƙi da su akwai matsala. Wancan lokacin kenan ko yanzu ku fito da kayan yaƙin ku a gari, ku nuna musu cewa kun shirya. A samu wata ƙasar musulmi ta samu makamin mai ganin ne ƙari dangi ƙwarai kuwa, ita ma ta ce za ta gwada a teku kaza, ai ta rigima, ta ce sai ta gwada, ita ma ta gwada tas ya faɗa kogi, ce to a kiyaye mu. Duk ran da aka yi gari mu kuma Allah bai yarda mu tsaya ba a gare su fi mu ƙarfi. Allah bai yarda da wannan ba, shi yasa kan muna cikin kaskanci. Su ba ƙasar musulmi ko ɗaya. Ƙasa ɗaya ce mai ɗan hankoro ana jin sautin ta, ita ce ƙasar Iran. Ita kuma ƙarfinta bai da amfani ga musulmi saboda ƙasa ce da ke zagin musulunci. Matsala ce ƙarfin su, mu ba taimakon mu za su yi ba abin da za su yi musulunci. Ƙasa ce da duk Tehran, na baka wannan kaje ka yi gurin duk Tehran, babban birnin su, ba masallacin ɗariƙa ko wani na Ahlus sunna, sai dai masallacin Shi'a, sai dai ka je embassy kai sallah. Ƙasa ce da ake zagin sahabbai. Abin yana mana ciwo. An yi juyin juyin hali mai ko a musulunci manzon Allah, sai kuma ka ɗauko farisanci. Allah shiga da zuciyar mu. Idan Allah bai yi mutum da samun rabo ba, zai faɗo daga bata zuwa bata. Wannan kenan. Allah ta'ala ya ce wal an'am. In aka ce al an'am shine al ibli wal Bakari wal ganam, raƙuma, shanu da dabbobin ni'ima, wal harthi, da ainihin noma. Ana ganewa ko? Ƙasa Allah ya yi ɗan adam da son noma. Kaji, wallahi ina kallon wasu abubuwa na noman da Turawa suke bai da bani mamaki. Ka ga mutum gona ɗan kaɗan amma ta yi saboda akwai ruwa wadaci, akwai taki wadaci, akwai kayan mashin da suke a wadace. Ka wuni baka shuka tushe 100 ba, shi kuma cikin awa ɗaya ya shuka tushe 1000 ya tafi ya kwanta. Saboda kayan aiki. Duba irin kuɗin da aka yi tawayewa za a yi noma a ƙasar nan. Ka rasa inda aka yi. Ba a yi noma ba. Amma yadda Allah ya ba mu daji, jiha ɗaya, ka duba dajin da yake jihar Katsina, ka duba dajin da yake jihar Jigawa, ka duba dajin da yake jihar Kano, ka duba dajin da yake jihar Kaduna. Wata ƙasa ce ake faɗa da kowa sai da kayan noma, ko Poland suke cewa kowa ya tafi kowa sai da kayan noma, ƙasa ce. Amma duka girmanta bai wuce girman wata jiha ɗaya daga cikin manyan jihohi biyar a arewa, ana cewa sun fi da girman ƙasa. Amma ita ce ta fidda kayan noma da sai. Kai ka san akwai sa hannun gwamnati, amma mu da an tashi za a ba da taimakon noma ko bashin noma, sai wani mutum ya je ya sa suit, ya zo gonan wani bai san mai gonan ba, ya tsaya a ɗauke shi hoto, ya je ya kai a bashi kuɗi. Saboda kashe mu raba ake.
Malam, gaba ɗayan su kuma su miliyan 19 ne.
Gaba ɗaya su miliyan 19. Kaga ba su kai Kano ba. In dai za a tsaya a kirgin gaskiya, Kano an wuce miliyan 20 tuni. Ana ganewa, wallahi akwai manoma a ƙasar nan in za a yi noman gaskiya. Amma ba taki. Wani ma da ka sai taki gara ka aje kuɗin, idan an yi noman kai ka sai buhun masara. Saboda in ka saya za ka faɗi. A unguwarmu kamfanin abin a fertilizers and chemicals ne. Fertilizers and chemicals. Na koma gida na ga an mai da shi kamfanin biskit.
Nake tambayar da ce ai an maida shi wajen biskit. Ka duba ma yadda jiragen ƙasa ke karawa suna ɗiba kaya, amma ya koma wajen biskit. Wato dai mai wadatu, in baka yi noma ba biskit ɗin ma zai da kwali za ka yi biskit ɗin. Jama'a, wasu irin al'umma ne mu marasa basira, ko ba mu so a gaya mana? Ba dole mu yi yunwa ba tunda mun yi noma. Wannan kiwon na kajin Hausa, akwai ɗan uwa Sheikh Dr. Abdul Muttalib, ɗan uwa abokin da yakan zo garin nan. Wani lokaci ko shawara zai baka yadda zaka yi noma, ya miliyoyin kuɗi zai canje ka tunda ya riga sha kwana, ya karanci abin sosai. Ana gane ba jari ne wannan mutum ga al'umma. In yana gaya maka yadda za a yi al'umma ta fitar daga talauci,
Sai ka ce wai ina gwamnati take, ina irin waɗannan halittun? Na zo da shi nan Abuja sau nawa. Ina gwamnati? Wai me yasa gwamnati ba ta neman irin waɗannan? Sai mutum kawai ya tsuke wuya da sut, ya tsaya wata gona a ɗau hotonsa, shi ga manomi. Wannan ne manomi? Noman nan wallahi jama'a, akwai mutum ɗaya da zai yi noman da sai mun fitar wata ƙasa. Mutum ɗaya, amma ba kayan aiki. Yanzu kai ka san ba za a riƙa noman da ba na kirta kirta, an wuce wannan. Ko ba haka ba? Noma za a yi na ilimi, kuma kiwo za a yi na zamani na ilimi. Abun malamin abun ya ma bakin ciki, kar sai yadda za ka yi. Kuma kamar yadda masana ke faɗi, wallahi alazim, man fetur bai kai noma ba, kuma ba zai taɓa kai shi ba. Shi yasa annabi ya ce arziki na abubuwa huɗu, abubuwa uku: noma, kiwo, kasuwa. Noma, kiwo, sai me? A nan arziki yake. Man fetur gharar ne kawai, ruɗa ku zai yi, ku karkata can ku lalace, ga kuɗin banza yana zuwa. Amma noma za ku tsaya kan ƙafarku, ko zinari kuke haƙowa bai kai noma ba. Saboda shi noma albarka saka ci wani ya ci ko da su yayi, ko ba haka ba? Yanzu fa in aka nuno maka kasuwar ƙauye, sai ga kasuwar ƙauye ba buhuna, irin wannan dalar da kake ganzu ba ta. A tara buhuna yanzu babu, saboda ba abincin. Wani ya ba da kuɗi a siye, yana da kuɗi ƙasa ya ba da a siye kafin ma a kawo gona, a kawo kasuwa. So ba noma. Da aka shugaban ƙasa da ya sauka da ya ce ai noma ya kyauta. Idan matsalar da aka samu sun ta yaudara shi, matsalar da aka samu kenan, ba su kai mai manoman ba. Yan duniya aka kai mashi suka karɓa abin da za su karɓa, ba ai noman ba. Da mu haka muke, al'umma ce da ta abin nan ƙasar zalunci. Allah ya gyara zuciyarmu. Dan adam Allah ya shi da san alhars, yana son noma. To amma duka wannan zalika mata'ul hayatid duniya, duk wani daɗin duniya ne wannan. Wallahu indahu husnul ma'ab. To na so mu shiga wannan, amma za mu tsaya a wannan gaba. Idan Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala sai mu tashi daga wannan gaba. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah. Sai ka gaggauta lokacin na ga yau da masu wanda suke nesa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mai tambaya ta farko tana cewa, Assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam basira da nisan kwana.
Amin wa iyyakum.
Malam, ya hukuncin mai azumin da ya yi brush har bakin shi ya fitar da jini?
Wannan babu laifi a kansa, sai dai muna ba shi shawara ya nemi likitan haƙori, kaman haƙoransa na da lalura. Nemi masana haƙori su duba shi, amma dai ba laifi a kansa.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, Assalamu alaikum malam, menene hukuncin mai azumin da ya buga ball? Sannan menene ball a musulunci?
To, hukunci mai azumi ya bol ya wahalar da kanshi, babu ko shakka, kuma musulunci bai daka wahalar da kanka ba. Shi bol idan motsa jini za ka yi kawai, babu haramci, ba laifi. Idan ka tare tsaraicinka, ka kula da lokacin sallah, wannan babu laifi. Amma irin bol ɗin da ake na Arsenal da mai sunan sauran Manchester, to wannan haramun ce qat'an, saboda yadda take raba mutane da sallah, tana raba su da addini, tana haɗa gaba, tana cin lokacinka da Allah zai tambaye ka akai, sannan ana caca, wannan haramun ce qat'an. Wato kar mu tsaya bata lokaci. Na.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, menene hukuncin wanda yake ware wasu malamai ya ce su kaɗai zai saurari karatunsu?
To.
Kamar shi da kanshi ya ware wasu malamai da yake saurare, da ya lissafa sunansu, yana cewa sai wani ya ce mai idan yana sauraron wannan malaman kaɗai zai shafi?
Babu ko shakka ɗan uwa, ba a ware wasu malamai a ce su kaɗai za a saurara. Sai dai muna hazzarawa fi nafsil waqt, akwai malaman da in kana sauraron nasu za su kai ka su baro. Ana ganewa? Ba dan komai ba, domin ba su karantar da aqida ingantatta, ba su karantar da ingantaccen ilimi. Allah ya azurta mu da malamai a ƙasar nan waɗanda in ka saurare su zaka samu ilimi. To kai kanka sai ka tsaya ka natsu ko ka nemi shawara da waye da waye dace ka riƙa sauraron su, sai a baka shawarar da ta kamata. Amma dai ka riƙa sauraron dukkanin malamai, musamman waɗanda suke kan manhajin sunna, suna karantar da al'umma alkitabu was sunna. To wannan sai ya zama ana sauraron kowa, kar ka ware wani banda wani. Duk da cewa kowa Allah ta'ala da irin basira da ya masa wajen isar da sako, akwai malamin da ka fi ganewa a wurinsa. Idan kana sauraron malam wani dan ka fi gane maganarsa ko ka fi fahimta a wurinsa, wannan babu laifi. Amma in ya zama ta'assubanci ne, dole sai wani, in ba shi ba kowa ba daidai faɗa ba, wannan kuma kuskure ne. Allah ta'ala ya ɗora mu akan daidai.
Sai mai tambaya ta gaba yana cewa, malam, ka yi maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya Ibn Mas'ud a farkon jerin sunayen masana Alƙur'ani. To malam, su wane ne sauran mutum uku?
To hadisan suna da yawa, ruwaya daban-daban, amma daga ciki a hadisin Muslim, in zan iya tunawa, hadisi na 311, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku koyi karatun Qur'ani wajen mutane guda huɗu. Na farko sai ce Ibnu Ummi Abdin. Ibnu Ummi Abd shine Abdullah dan Mas'ud. Na biyu ya ce Ubay ibn Ka'ab, na uku ya ce Mu'az ibn Jabal, na huɗu ya ce Salim Maula Abi Hudhaifa. Wayannan su ne mutane hudun, wallahu a'lam.
Sai mai tambaya na gaba yana cewa, Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya ya saka masa da alkhairi.
Amin wa iyyakum. Amin wa iyyakum.
Tambayoyi na su ne: Menene bambancin musulmi da kafiri?
Na'am.
Azabar munafiki da kafiri wane ya fi?
Na'am. Bambancin musulmi da kafiri, shi musulmi shine wanda ya imani da Allah ya kuma gaskata Annabi Muhammad. Ya yadda zai bauta wa Allah shi kaɗai ba tare da ya haɗa shi da wani annabi ba, ko wani shehi, ko wani mala'ika, ko wani gunki, ko wani. Zai bauta wa Allah shi kaɗai. Shine ma'anar la ilaha, ba wani abin bauta illallah sai dai Allah. Ana ganewa? To wannan shine musulmi. Wanda ya ce Muhammadu Rasulullah ba zai yi ibada ba sai yadda annabi ya koyar. Akan koyarwa annabi, ma'ana annabi ne abun koyansa, abun koyi a wajen sallah, abun koyi a wurin azumi, abun koyi a wajen, to wannan shi ake kira musulmi. Kafiri kuma shine kishiyan wannan, wanda ya ki yadda da annabi manzon Allah ne, wanda ya ki yadda da Allah kaɗai yake bauta ma, shine kafiri. Shine bambanci tsakanin musulmi da kafiri ta wajen abin da ya shafi ainihin imani. Sai kuma azaban munafiki da kafiri, babu ko shakka azaban munafiki in dai munafunci ne na aqida, domin annifaqu nau'ani, kamar yadda babban malami Sheikh Abdulrahman Ibn Nasir Sa'di ya faɗa cikin littafinsa Taysirul Karim Rahman fi tafsir Kalamil Mannan. Idan ka duba ƙarƙashin suratul Baqara farko farko yake cewa annifaqu nau'ani, akwai munafunci wanda ake kiran shi nifaqul amali, akwai nifaqul i'tiqadi. Nifaqul amali a iya samu Allah ya fi bawa, ana gane da munafunci ne na aiki, shine idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tu'mina khana, wa idza khasama fajara. Wanda yake da wannan yana da wani ɓangare, wani yanki na munafunci, amma munafunci ne na aiki, ghairu mukhrij min al-milla, bai fidda ka daga musulunci. Amma shi annifaqul i'tiqadi, munafunci na aqida, wa minan nas man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna ittakhadhu aymanahum junnatan. Kaga wannan munafikai ne manya. Wa minan nas man yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa al hisab. Da sauran dalilai da wanda suke cewa in an shiga wajen annabi an samu ilimi, daga cikin su akwai mai cewa ma za kala an yanzu kuma me ya faɗa, ma'ana wace ƙarya ne. Ana ganewa to wannan manyan munafukai ne gingima gingima. Dan neman ƙarin bayani ka duba littafin da ake ce 50 alamatan lil munafiqin, alamomi 50 na munafukai, sunan littafi ne, in ka duba shi za ka iya samun duk irin wannan. So a taƙaice dai azaba munafiki irin wannan munafici na aqida shine Allah ya ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar. Shi wannan azaba shi ta kafiri. Amma dan wanda yake ƙarya ko wanda yake to ba za a ce azaba shi ta kafiri ba. Wannan bai sako ne, in yana tuba ana sa ran Allah ta'ala ya yi mishi. Wato ga ƙarya ba ta shafi haƙƙin wani ba.
Kaga mai sharri ba.
Sai wannan yana cewa ta yaya za a gane mutum mumini?
Ai shine bayanin da aka yi, wanda ya imani da Allah shi kadai, wanda yake aikata aikin mu. Kuma nassin Qur'ani aka koma misali, Allah ta'ala ce kad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil mu'ridun walladhina hum li zakatihim. Har wannan sifa ce haka Allah ya karɓi mu. So akwai kuma wuri daban-daban da ake wannan ulaika humul mu'minuna haqqan. So Allah ta'ala ya faɗi mu'minai da sifofin su a cikin littafai da dama, amma za mu ba da kamar ko a duba littafin al-iman da shi Ibn Qudama da dai sauran littafin malamai. Akwai littafin al-iman na Muhammad Na'im Yasin wanda ya kawo arkanin ko abin ɗansa da sufi dai wanda ya shafi imani. Sannan za ka ga definition nawa ne ne wallahu a'lam.
Sai takarda na ƙarshe yana neman a saka shi a addu'a.
Muna roƙon Allah ya biya buƙatu na alkhairi. Dukkan mai buƙata ta alkhairi Allah ya biya masa. Waɗanda ba su da lafiya cikin mu Allah ya ba su lafiya. Masu lafiya Allah ta'ala ya kare mu da lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Allah ka zauna da Najeriya lafiya. Ya Allah, duk wanda yake shirya mana tuku da wani munafunci da yake cinno mana fitina, idan mai gyaruwa ne Allah ka gyara zuciyar shi, ka gyara shi ya daina. Allah ta'ala ka shirya da shi, in ba mai shiryuwa ba ne Allah ka yi mana maganin sa. Shugabanninmu Allah ta'ala ka sa musu tausayi a zuciya. Allah ka sa musu tausayi a zuciya. Kuma Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ka ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya. Allah ta'ala muke roƙo ya ji kan iyayen da suka riga mu rasuwa tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau. Mu da muka rage da rayuwa Allah ka sa mu cika da kalmar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ka zauna da ƙasar nan lafiya. Wannan azumi da ake yi yadda muka ga farkon sa lafiya, Allah ka sa mu ga ƙarshen sa lafiya. Allah ka sa ka karɓi muke yi, Allah ka karɓi ibadar mu. Allah ka karɓi ibadar mu. Allah ka tsare mu daga shan yunwa ta banza. Allah ka tsare mu daga shan yunwa da ainihin shan kishirwa mara amfani. Allah ta'ala ka karɓi aikin mu ba don halayen mu ba. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka shirya mana, ka shirya da mu, ka shirya mana da zuri'a. Allah ka shirya da mu, ka shirya mana da zuri'a. Allah ka shirya da mu, ka shirya mana da zuri'a. Allah ka rufa mana asiri, ka hore mana abin da za mu ci mu sha na halal. Allah ka tsare mu daga zamewa da tabewa. Allah ka tsare mu daga zamewa da tabewa. Allah ta'ala muke roƙo ya zauna da mu lafiya, ya zauna da ƙasar nan lafiya. Allah ta'ala muke roƙo duk wanda yake nufin da sharri Allah ya maida masa sharrinsa. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Walhamdulillah.